Mai girma, mun ji daɗin wannan kiran da ka yi mana yanzu, kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske game da harkar tsaro. Alhamdulillahi, muna haɗa mutanenmu a koyaushe, kuma muna haɗa musu saƙon da ka gaya mana, muna faɗin saƙon gwamnatin jihar Sokoto. To amma akwai wani abu guda wanda ya dame mu. Abin da ya dame mu, harkar tsaro babu siyasa ciki, amma wasu 'yan siyasa suna sa siyasa cikin harkar tsaro, marmakin su taimaka wannan abu a taru da 'yan PDP da 'yan APC, a haɗa kai da mu sarakuna mu ceci jama'a mu, sai wasu soke-soke suka yi kuma na banza. Ga irin yadda gwamna ya mana munan Sabon Birni, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Sabon Birni an ka yi gwamna iyakata Allah. Gwamna ya ba mu sojoji, ya ba mu 'yan sanda, ya ba mu moful, sannan da yaranmu ba dare ba rana tsaye ake ko wanda lungu. Amma kuma duk abin da ya same mu, wallahi gwamna sai ya zo Sabon Birni, babu rana babu dare, har mamaki ne muka yi in kwan mun kai ji, wallahi gwamna na zuwa, kuma sarki musulmi na zuwa. To gashi sai mu ga kafohin labarai, akwai wani wanda bai san ciwon kai ne ba, har rediyoyi ya ka biya shina faɗin wai gwamna duk abin ga da kashe-kashen da aka yi mana da ni aka yi mana, wai gwamna bai taɓa zuwa Sabon Birni ba. To saboda haka muna kira ga irin waɗannan mutane, don Allah in siyasa su za su yi, su yi siyasa, amma don Allah a bar su kanmu. Kuma mai girma gwamna, muna godiya gare ka ƙwarai da gaske, Allah ya saka ma da alheri.
Ni Nasiru Usman, Sarkin Gobir na Isa, jagoran ku na addini da al'adun ku. Na tashi tsaye domin in yi maku kalami akan al'amuran da suka faruwa tun ba yau. Da farko dai ina son in gabatar da ku gare ni nan, shi liman imamu nan shaida ne. Wanga abin zan yi gaban ku na taɓa yi gaban gwamnati ko shekara 2 ne ko nawa. Shi ya ba mu rantsuwa da an ka taɓa wani taro, an ka ce wanda yaka cewa daga nan yanzu akwai masu ba da ɓarayi labari taron da muka yi. Ina ganin in Allah ya so mun kai kusan mu 40 da wani abu shugabannin ƙasar ka da sun ka taru, mai sojoji da kowa suna wurin. Ni ce mai gida gwamna ba a yi sai in rantsuwa da Allah. Na sake maimaita mai wannan rantsuwar da cewa da lokaci mai imamu ka ba da rantsuwa, bayan imamu ya sake ba da rantsuwa, ni na fara rantsuwa cikin taron. Cewa mai girma kuma idan ba wai yanzu muka taɓa an faɗi ba, in na taɓa faɗa ba ɓarawo sirrin gwamnati ko ni taɓa hulɗa da shi ya san sirri na zai kwana ko zai tashi ko wani abu, Allah ya sha ga na tsakanin da kai kada ko gama. Don girman Qur'ani. To yanzu sake maimaita muku wanga kusan sau biyar annan na tawa mutane garuruwa da yawa suka taho taro taro akai akai nikan ta yi ko zan yi sai imam ya ce a ai a bari. To ina tabbatar ko da nan Isa, in dai ina da hannu da abin da aka yi muku da sata tun da an fara ta inda ta kawo yau, kar Allah shi mai mai sati mai zakkuwa. Kar Allah shi mai mai sati mai zakkuwa. Idan ina da kwanciyar hankali da abin da aka yi muku, kada Allah shi mai da uzuri ta da ɗakin da lahiya. In ina da hannu ko ina da kwanciyar hankali kan abin da ka faruwa, ko kuwa a cikin ku akwai wanda kai na bakin ciki halin da nake ciki, saboda ni kowa sani da duka wani ku da abin da na ajiye ko abu da haka kuma abin da wani so nan ka faɗi tun da an ka halice mu wurin ga wuri guda inda kakannin ku nawa kakannin ku suka ba kakannin na abinci za su ci tun ana jihadi har ta kai da ni yanzu ƙasar Isa da ni sarki na har kowa wannan mutum na ƙasar Isa yawan noma, amma wallahi ban da wurin da zan noma, ban da shiya, dole na baro wasu ko sun sani na dawo nan ne wurin kakanni na kada amfani sa kuɗi ba ganin noma duk da ke gona an kore da wurin. Ni ba a yi muku sai da yanka dan mani ƙasa dan ma suna darme an kasa shanu an ce ni ce yara su baro wurin dan suna darme ƙasa an ka wasu ni suka su koma zuwa wurin. Ni dawo nan ne kusa beki ni sake noma, ni sake sa rana ashe gonaki na sake noma. Bara an ka ce maka ana an sako shanu an bayan abin da shekara ina ganin shekara in Allah ya nufa zai kai kusan buhu nawa, amma don Allah ya kawo ruwa kashe masara da komi an ka sami sayan kankana da taɓe da masara da komi na zo na samu.
An canye wuraren mutane, amma an zagaye wuri. Na ce ma wanda ka zo in ka kuma koma wannan, Allah shi san min gari ka. In ka kuma sake komawa wurin nan, gona ta da suna wani an ban tawa ko an zagaye ta, ce kar Allah shi maka albarka duniyar lahira. Ban yafe maka kuma wurin nan ba ta da wani amfani garin, saboda mutanen ƙasar nan suka bani abin da nika ci, ba nau ɗaya ba ne, amma yau ba su da shi. Saboda haka na sake mai muku misali abin da mutane suka tunani, waɗanda wasu tunani, Allah ka hi sani, ka hi su sani, ba a ɓoye maka Allah, babu wanda ya sai maka magani ko ya hana ka ko ya hana ka hukunci ko kuma hana ka hukunci da gani. Allah in ina da hannu cikin gaba, kar Allah shi ba mu sani mai zan faɗa duniya. Duk abin da ka faɗa duniya har Allah shi ba shi. Dan girman Qur'anin ga Allah, in kuma ba da hannu da abin nan, abin da duka faɗa duniya lahira Allah ka yi shi.
Amin.
In ina da hannu da shi, Ubangiji shi gaggauta sama gare ni, kar Allah shi mai lamuni ne daidai da ɗakin ga lahiya. In kuma yana sanar da farin ciki, wato na kasa ce muku ne, na kasa duk abin da ka iya duniya na yi wannan shaida ne, limaman shaida ne da ban ga sun sani. Kala muna addu'a, muna saka Qur'ani da komai, har Allah ya kai ga abin da ba wanda sani. Sai da kai shafi ila hukuncin Allah ne. Ka faɗi, ka jaye, kai wannan, kai wannan, kai wannan, kullum shi muka ta yi. Babu Allah ɗaya san kuma muke ta babu. Ni abin da a sarki misali abin da kuka ɗauka kansala da kuka gani na misali ya yi ne fa. Ga dokar ƙasa ko kansala ya yi ne. Ga Allah ne nake gaban su. Ga Allah ne ke gaban shi, Allah sarki ya sani. Shi ne shi a shugaban ku na addini da kuma al'adu. Babu. Ga Allah ku ni ne ke gaba. Ni abin da aka wani masallaci da makabarta. Su an gaban mani. Shi ne wa garin ka tayi shi lamar ta ga ta da kuma masallacin ya faru. Amma ba mulki ko da. Saboda haka na sake maimaita muku. Allah in ina da hannu da wanga abu, Allah kada ko nuna wani sati duniya. Duk abin da duniya da halakar Allah shi ne shi. Duk musibar da Allah tana da wanda ya kaɗawa bawa ita, kar Allah shi ne shi, Allah shi ne ita, ina da hannu ko da kwanci da abin da aka yi. Na gode Allah.